Barkanku da sake saduwa da mu a tashar Action Hausa TV. Jarumar da aka yi bikinta, wato Halima Atete a garin Maiduguri, ta faɗi dalilin da ya sa ta yi aure. Idan yau ka fara haɗuwa da mu a wannan channel ɗin namu na Action Hausa TV, to ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ta sanar da kai daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Ga dai yanda jarumar hirar ta kasance, ku kalle shi daga farko har izuwa ƙarshensa.
Wannan fim da kika shirya, za ki ga mutane da yawa suna ta so su kalla, wasu sun ka kalla abin ya burge su. Me ya ja hankalinki ku har kike wannan fim din haka da ya ɗau hankalin jama'a?
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Halima Atete. To ni dai na farko abin da ya ja hankali na wannan fim din, na hanga ne na hango. Na ga mun fara kan samun matsalar labaru a Kannywood. Ni kuma da na bincika na ga wannan labarin zai farfado da masoyanmu su fahimci cewa fa yanzu fa harkar fim ya canja. Yanzu fa harkar fim ba da ka ake ba, harkar fim da ilimi ake yin ta. Shi yasa na gano wannan labarin kuma na san cewa wannan labarin zai gamsar da mutane, zai fahimtar da mutane, kuma zai ilmantar da mutane. Shine na ɗauko na labarin ne ya shi a wannan karan.
Za ki ga yawancin 'yan fim wasu sun ja da baya sun gudu game da irin su zo su zuba kuɗin su su yi fim. Ke kuma har kika samu ƙwarin gwiwa kike wannan fim ɗin, aƙalla kin kashe ya kai nawa?
Gaskiya ba zan iya ce maka na kashe nawa ba, saboda da yake fim din ne ya ba mu wahala, saboda fim din masu da muka ɗau tsawon lokaci muke yin sa. Tun muna lissafi ne har na daina lissafin kuɗin da na kashe a fim ɗin nan. Ni dai fata na da mai samu karbuwa. To kuma alhamdulillah Allah ya sa wannan fim ya samu karbuwa. Duk wanda ya zo gani sai ce gaskiya yanzu harkar fim an canja akan wannan labarin.
Amma wannan labarin ke kika yi shi da kanki ko wani ne ya kawo kika siya?
Gaskiya labarin nan ba ni ne shi ba. Daraktan fim din Sheikh Isa Alolo shi ya kirkiri labarinsa, shi ya labarinsa, shi ya tsara labarin, shi ya screenplay komai, kuma shi ya daraktan abinsa.
Za ki ga mutane da yawa da suka kalli fim ɗin nan suna magana cewar gaskiya in za su baki maki a cikin 100, za ki ga wani ya ce ya baki 99, wani zai ce ya baki 90. In ke za ki ba kanki maki nawa za ki ba kanki?
Gaskiya ni zan ba kana maki, zan ba kana 100%, saboda ni iya ƙoƙari na ga na yi magana ta gaske. Kar ku je ba san kai nake, ni gaskiya nake faɗa.
To yanzu kamar mutane na ga suna bayani cewar wannan fim din a 2019 zuwa 20 ba yi irinsa ba, shin haka ne ko kuwa?
Kwarai da gaske, ni bana ja. In kuma akwai mai ja shi mai fito ya ce ya ja da kuma ya kawo da wani fim.
Amma shi darakta Alolo da ya baki wannan fim din, sai da kika yi nazarin sa sannan kika ga cewa za ki iya sa kuɗi, sannan kika sa kuɗi?
Gaskiya da ya zo na ban labarin tun ba na fahimta me yake faɗa, da yake yau ya gaya mun, gobe ya gaya mun, na ɗauki tsawon lokaci kafin na karɓi labarin. Sai da na tattaro hankali na guri ɗaya na gano fa labarin nan da yake gaya mun fa insha Allah aka yi shi zai samu karɓuwa. To ka ji kenan.
Kuma na ji mutane da yawa suna yaba hoton da hasken da yadda ya fita. Ya aka kika samu wanda suka yi miki daidai da abin da ke so?
To alhamdulillah, shi fa wani fim kamar yadda na gaya maka fa komai fa ya samu mai kyau ne. Sound ɗin wanda ya goge, duk wanda ka gan shi a wannan aikin to ya goge akan sana'arsa. Sanda muka tabbatar ɗan mutum ya san kanshi yana fim ɗin nan tun daga kan kuru har jarumai, to gogewarsa ce ta sa aka nemo shi.
Amma kamar za ka ga mutane dai wancan zuwan da muka yi na farko day one za a ga an cika, na biyu ma an cika, yanzu ma an cika. To me za ki ce da mutane game da wannan zuwa da suka yi don su kalla, kasancewa suna supporting ɗin?
Ni ba abin da zan ce wa jama'a, ni kullum na jama'a ce ni, sai dai musu godiya in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Har kullum ni dai ina kira ga masoyan mu su dinga fahimtar mu. Za su ga in an yi duk wani labari da aka yi a fim ba yana nufin halin mutum ba ne, a'a, ana nufin ne akwai masu irin wannan ɗabi'un, to in sun gani su gyara. Yawwa, in kaga mutum ya fito a ko azzalimi ko ba haka ba ne, ana nuni ne da cewa akwai azzalimi, to su gyara, ƙarshen su ba zai yi kyau ba. To shine kawai.
Yanzu dai za ki iya gaya mutane cewar za ki sake yin wani irin wannan ma ba da daɗewa ba, ko kuwa a akwai wani a hanya, ko kuma akwai wani wanda ba ke kika ɗau nauyi ba shi ma kin fito saboda masu kallon ki su kalla?
To alhamdulillah, ka san kullum ba a son mutum ya maimaita aji, dakiki ne yake maimaita aji. To ni fata na yanzu ina da labarin da in na kawo shi hankali.
Mutane zai kulle. Ka gane ko? Yau wato ni da nawa tunanin in aka kawo wancan labarin, kowa zai karɓe shi kamar da ya karɓi wannan labarin, saboda yanzu gaba muke ba baya ba. Yau yanzu gaba ɗaya duniya ma ya canja, to ya kamata ka dinga yin abin da ya kamata mutane da su karɓa. Abin da sa ka gani masoyan sun ɗan yi sanyi da kallon fina-finan mu ba don komai ba ne. Ba za a tashi a ce kullum mu dinga love story muna zaune a falo ba, zai yi ba. Dole na dinga kawo musu changes, su dinga kallon sabon abu. To mu yanzu mun zo da sabon abu, in Allah da kamfanin Friends Studio za ta dinga kawo musu da sabon da labaruka masu kyau, masu gamsarwa, ilmantarwa da fahimtarwa. Ka san Hausan da sai a hankali. Insha Allah.
A muna godiya, muna godiya Hajiya Halima, muna godiya da wannan dama da kika ba mu.
To ne ma na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sake sada mu a cikin wani fim da za mu yi shi kwanan nan. Baran faɗa sunan ba mu, daga ba zan yi wa masoya na albishir da sunan fim.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi.